Bismillahirrahmanirrahim. Zaki, babi na 8. Bin sa da kallon da A'i ta tsaya yi ne ya sa shi fahimtar ba fa Hausar ta ya yi mata ba. Wannan ya sa shi murmushi yana kanne mata ido tare da cewa, "Shigo ciki, ki saki jikinki. Ina tsammanin babu abin da zan yi miki a nan sai mun koma masaukinmu, gidana, OK?" Da ido ita dai Aisha take bin sa da shi, sam ba ta fahimta. Har suka iso wani kwarido da ko'ina gilasai ne. Wani irin ƙara wani abu ya ɗauka wanda A'i cikin sauri ta manne jikin Alexander don tsoro. Sam ta manta fa da gudunsa take yi. Jirib rib ta fara ganin wasu mutane na fitowa ta ƙarƙashin ƙasa, underground, kowannensu da bindigogi. Zare ido A'i ke yi tana shirin fasa ihu. Alexander ya yi saurin saka hannunsa yana rufe mata ɗan matsilin bakinta. Da ido ya yi mata magana yana ware mata fararen haƙoransa da wushirya suka raba tsakaninsu. "Ina tare da ke, babu abin da zai same ki." Hmm. Jan numfashi ta yi tare da sauke ajiyar zuciya. Tana gani ya janye hannunsa daga bakinta. Cikin wannan securities ɗin da suka fito ne ɗaya daga cikinsu ya yo gaban Sir Alexander yana saluting tare da ƙoƙarin masa magana. Nan take Alex ya katse shi da harshen Nasara yana cewa, "Ku yi aikinku." Don bayyanar wannan mutanen ya sa Alexander fahimtar a tawagarsa akwai munafikinsa, wato mai son ganin bayansa. Murmushi David ya yi, tun ba yau ba ya san Alexander shaiɗani ne kuma hatsabibi. Alama suka yi masa da ya wuce shi Alexander, amma sai ya ja hannun A'i yana cewa, "Ba sai sun bincika ta ba." Sosai David ya ji zafin wannan abu, amma kuma sai ya dake, don ya lura da ayyukan Alexander a kan wannan yarinya. Nan take zuciyarsa ta fara basa mummunan tunani, ko dai Alexander ya yi bincike ne matsafansa sun faɗa masa da wani miracle nata da ƙwashi. A haka har David sai da aka bincika shi, kana a ciki nan take aka fitar da Peter, wanda aka biya sa kuɗaɗe don ganin bayan Alexander, wato da sun shigo Thailand komai ya ƙare. Sai ga shi hatsabibancin Alex ya yi ram da shi. "Ku kai shi inda ya dace," abin da Sir Alexander ya furta kenan, yana riƙe da A'i ya kutsa zuwa wani irin ƙayataccen falo, wanda da shiga ka san mai wurin mai ilimi ce. Turus A'i ta yi ganin Ƙur'ani a gaban matar tana zaune cikin shiga ta Musulunci, kyakkyawar mace dattijuwa, kamar ta sak da Alexander, sai dai shi ya fi ta tsawo kuma ga zati na ɗa namiji. Ɗago da idanuwanta ta yi wanda suke cikin medicated glass, tana bin Alexander da kallo, fuskarta ba za ka karanci komai ba. Takawa ya yi yana isa gare ta tare da risinawa, yana hugging ɗinta. Sam A'i ba ta jiyo mai suke cewa ba, ga shi ba Hausa suke yi ba, sannan kuma magana can ƙasa tamkar masu raɗa. Ita dai A'i mamaki take yi, ganin har a lokacin fuskar wannan mata babu fara'a, yana nan inda yake. Kusan mintuna 10 suna a haka, kafin ta ga Alexander ya miƙe yana tahowa inda A'i take. Hannunta ya kama yana ƙoƙarin haurawa upstairs. Muryar mahaifiyar nasa ya dakatar da shi. "Alex." Cak ya tsaya, yana juyowa tare da kallonta. "Wace ce ni a gare ka?" "My biological mother," ya ba ta amsa tare da kallon fuskarta, yana mai ƙaguwa da son jin mene za ta ce. "Ba a kan wannan yarinyar ka fara lalata a cikin gidana ba, duk idan ka taho Thailand, ban kuma taɓa yi maka magana ba. Wannan shi ne karo na farko da zan faɗa maka, ba na son wannan ɗabi'un naka, kuma wannan yarinya ce ƙarama, iyayenta a yanzu ba sa cikin kwanciyar hankali su ga rashinta, ban yarda ka ƙara cin zarafinta ba na 'ya mace." Tana faɗin haka ta yi shiru tana ci gaba da karatun Alƙur'aninta. "Mom," ya furta muryarsa na rawa da kyarma a haɗe. "Ban fahimta ba," ya furta yana mai kafa mahaifiyar nasa da ido irin na yaran da ba su san tarbiyya ba. "Hmm, wannan ba matarka ba ce, ban amince ka ƙara abin da kai ba, ka maida ta ga iyayenta." Turus Alexander ya kana a lokaci ɗaya ya furta, "Ok, idan kuma na aure ta fa?" Cikin sauri ta ɗago kana ta ce, "A'a, babu aure tsakanin arne mara addini da musulma, wannan yarinyar musulma ce." "No Mom, wannan ba haka ba ne, na yi miki biyayya zan aure ta, saboda Mom ita ɗin ta daban ce, ban taɓa jin mace mai daɗi kamar ta ba, ba zan iya rabuwa da ita ba, aurenta zan yi." Yana furta haka ya kama hannun A'i a fusace yana ƙoƙarin ficewa da ita daga falon baki ɗaya, don ya ji ma kwana a gidan ba zai yi ba, sai burin shi ya cika na auren A'i.
Da ido mahaifiyar nasa ke bin sa da kallo, wasu irin ƙwalla na zubo mata. Alex kam bai tsaya ko ina ba sai a mota ya wurga A'i yana shigewa. Bin sa da kallo Aisha ke yi, jikinta na rawa, duk da bata san me suke cewa ba, amma tabbas ta fahimci ran Alex ya ɓaci. Kallon fuskar ta yayi yana ɗan murmushi kana ya ce, "Wannan matar ita ce mahaifiyata, ina kiranta da Mom Juliana." Shiru A'i ta yi tana kasa magana da jin kalamansa, mahaifiyarsa Musulma ce, amma kuma shi sam bai kama da wanda ya san Musulunci ba. Ganin yadda ta faɗa duniyar tunani ya sa shi matsawa da fuskarsa yana haɗa bakin shi da nata tare da fara kissing. Cikin sauri ta fara yunƙurin ƙwacewa amma ta kasa, duk da kuwa tana tunano da gargaɗin da Catherine ta yi mata akan banda yi masa turjiya akan ko mai ya buƙata daga gare ta. Kusan mintuna 3 yana tsotsar leɓɓanta, kana ya zare bakinsa yana mai lasar leɓɓansa tare da cewa, "Tunanin mene kike yi?" Gaba ɗaya ta gama daburcewa, sam ta manta mene za ta ce masa, kawai sai ta furta, "Kai Musulmi ne kake irin wannan abubuwan da duk mai yin su Allah ba zai yafe masa ba, wuta ita ce za ta ƙona sa." Bin ta da kallo ya yi mai ɗauke da ma'anoni, kana ya ce, "Really? Ni ba Musulmi ba ne, I'm Christian." Damn! Ƙirjin A'i ya buga mata da ƙarfi, kanta na sarawa. Na ga wancan matan fa Ƙur'ani maganar Allah take karantawa, ta yaya haka? "Come on baby," ya furta yana jawo ta jikinsa, yana mai kai hancinsa tare da shaƙar ƙamshin jikinta, yana yamutsa gashin kanta da ya sha gyara a wurin Catherine, ya sauko har gadon baya. Mance da maganar Mom Juliana, ita ɗin tana addinin Musulunci, amma ba a ciki aka haife ta ba. Tun da na girma ba ta taɓa ce min na yi wani abu ba, hasali ko magana da ƙyar take yi min, tun da ta so na bar addinina na dawo inda take na ƙi. Wannan shi ne karo na farko da ta ce ba ta yarda na ci gaba da sex da dukkan wata mu'amala da ke ba, sai idan na aure ki. So daga nan church za mu wuce a gabatar da auren nan. Idan kina buƙatar a yi na addinin ku zan iya kiran wasu Musulmai sai su yi irin naku. Ƙarya kake yi, wallahi ba zan aure ka ba. Wayyo na shiga uku. A'i ta furta kalmar tana ƙwatar jikinta daga na Alexander tare da fashewa da kuka mai tada hankalin dukkan mai sauraro. Duk haukar da take yi Alex bai furta mata komai ba har suka isa inda ya ce da securitinsa ya kai su. Babban church ne suka isa, inda A'i sam ba ta fahimtar ina ne ma. A tunaninta wani gidan ne. Fastocinsu ta gani mata da maza suna jiran isowarsu, inda Alexander na riƙe da ita suka tsaya a gaban babba daga cikinsu. Sam ta rasa fahimtar meye wannan, don ba ta jin me suke cewa, har aka ɗaura aure aka gama. Rungume ta Alexander ya yi, kana ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Ban taɓa tunanin aure a wannan lokacin ba, ga shi a yanzu har kin zama matata. Ki saki jikin." Kafin ya ƙare maganar shi dai, sai ganin A'i ya yi ta yi ƙasa za ta sulale, numfashinta na ɗaukewa. Cikin zafin nama ya taro ta yana rungume ta, tare da ɗaukar ta cak yana ficewa da ita daga wurin. Turƙashi! Ai kam dole A'i ta zube nan wurin, an taɓa haka kuwa? Zaune Ahlan take kusa da Hajiya Rahima, wanda ta rasa ta ina za ta fara ba ta labarin Halimatu da kuma Alhaji Bukar Maccido. Jin shirun ya yi yawa ne ya saka Ahlan ƙara gyara zama tare da kiran sunan Hajiya Rahima. "Mom, ke nake saurare." "Hmm." 'Yar dariya Mom Rahima ta yi kana ta ce, "Allah dai ya sa ba halin 'yan jarida za ki min ba." "Haha, haba Momi, kawai dai ina son sanin labarin ne, don ina mamakin yadda har yanzu Daddy da soyayyar wannan matar a ransa, sannan a duk lokacin da kika aibata ta fuskarsa ta sauya zuwa damuwa, shi ne nake son sanin wace ce ita. Please Mommy, idan kuma hakan ba za ki so na sani ba, ba komai. Na san sanin dama ba dole ba ne sai na yi." "A'a Ahlan, dole ne, saboda dole na faɗa miki ko don kar mu bar baya da ƙura." Ɗan kafa Mom Rahima ta yi da ido kana ta ce, "Wane irin baya da ƙura Mommy?" "Hmm." Numfasawa Hajiya Rahima ta yi kana ta ce, "Saboda ba ku ne kaɗai 'ya'yan Alhaji Bukar ba, tabbas yana da ɗa da Halimatu." Damn ƙirjin Ahlan ya buga. Momi ba ta ɓata lokaci ba.
Duk da na fahimci labarin mai tsayi ne ƙwarai. Kina nufin muna da wani ɗan uwa kenan? Cikin sauri Hajiya Rahima ta katse ta da cewa, "A'a sam-sam, ku ba za ku taɓa haɗa zuri'a da arna ba." Turus Ahlan ta yi, sai kuma ta muskuta cike da basarwa ta 'yan jarida tana miƙewa tare da cewa, "Bara na ɗauko mana lemu da ruwa, domin labarin nan sai ana yi ana jiƙa maƙoshi." Muskutawa Ahlan ta yi ba tare da ta jira jin mene Hajiya Rahima za ta ce ba, tana nufar side ɗin da firij yake. Ita kam Hajiya Rahima shiru ta yi tana tunanin abubuwan da yawa da suka faru shekara 20 da ɗoriya da ta wuce. Dawowar Ahlan ya sa ta numfasawa, tana ɗaukar ruwan robar tare da zubawa a kwaf, tana kaiwa bakinta. Ahlan, kamar yacce kika sani, mahaifinku ɗan asalin Najeriya ne ƙarƙashin jihar Katsina, inda ya fito daga nagartaccen family, wato familin Malam Umaru Maccido. Tabbas dangin ne dangin yawa kuma masu ilimi na addini da na zamani. Ni kuma 'yar ƙanwar mahaifiyarsa ce, inda aurenmu ya kasance aure ne na gida, na zumunci. Gidansu gida ne da tabbas suka tara dukiya, wanda za a ce da ana gadon arziki to da na ce daga mahaifinsu suka gada. Kasantuwar gidan 'yan kasuwa ne, ya saka shi ma mahaifinki shiga sana'a ta kasuwanci. A haka ya kuma tsunduma siyasa, ya fara daga kansila, a haka haka har Allah ya ɗaukaka shi. A wannan lokacin yana da aure na, amma na ɗauki wasu shekaru ban samu haihuwa ba. A hanyar kasuwancinsa ne Allah ya haɗa sa da Halimatu, wacce asalinta ba musulma ba ce. Wannan shi ne mafarin labarin. Mommy, sorry please, ina zuwa, Daddy na min kiran gaggawa. Muryar Ahlan ya katse na Hajiya Rahima, wacce ta fara shirin zurfafawa wurin ba ta taƙaitaccen labarinsu. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Mommy, bara na shiga daga ciki." "Ok," Hajiya Umma ta furta tare da bin bayan Ahlan da kallo har ta shige. Ƙarfe 8:30 na dare. A hankali A'i ke ware idanuwanta da suka yi mata nauyi. Ganinta ta yi a sabon wata duniyar da ta fi kamar mata da mafarki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta tana ƙara murtsike idanuwanta, wanda ba ta yi zato ba ta ji muryar Sir Alexander da ke riƙe da hannunta, wanda ita sam ba ta lura ba ma, yana furta, "Wannan wacce kalma ce, babe?" Cike da tsoro tare da tunano da abubuwan da suka faru a lokaci ɗaya, ta yi saurin ja baya, tana fara tsiyayar hawaye, tare da cewa, "Wayyo ni, don Allah ka faɗa min mafarki nake yi, yanzu na farka ba ka aure ni ba. Wallahi na tsane ka, mugu ne kai. Addu'ata a kullum shi ne na mutu da zama a hannunka, ko kuma Allah ya kawo min sanadiyyar kuɓuta daga hannunka." Maganganun nata ya yi masa tsawo, ga su zubo su kawai take yi babu numfasawa, wannan ya sa shi kasa fahimtar wasu daga cikin maganganun nata. Gani ta yi cikin kwantar da murya yana cewa, "Come on baby, ki daina ɗaga hankalinki, ba ki da lafiya yanzu." "Ka faɗa min ba ka aure ni ba." Kallonta Alexander ya yi, ya ɗauka za ta fi kowa farin ciki, kamar sa Alex ya aure ta, wacce ko a mafarki aka ce masa zai ƙaryata irin ta, sai dai a masu aikinsa ko kuma ya yi lalatarsu ya bar su nan, amma da mamaki kuka take yi wai ya faɗa mata bai aure ta ba. "Ba ki so na kasance mijinki kenan?" Rintsa ido A'i ta yi tana buɗewa, wanda kafin ta yi magana ne ta ji ya kuma cewa, "Taho mu je ki yi brush ki ci abinci, sai mu kwanta. Wannan dare ina so ya zamar mana first night, wato daren farkonmu na aure." Kallonsa ta yi tana fashewa da kuka mai ban tausayi, kana ta ce, "Shi kenan, da gaske ne? Wayyo Ummana." Bin jikinta ta yi da kallo ganin har an musanya mata kayan jikinta zuwa wata doguwar riga ta shan iska iya cinya, har bra ɗinta an cire, babu komai jikinta sai wannan riga. "Ina kayana? Wa ya cire min?" Ta furta tana mai ƙara fashewa da kuka, tana ƙara matsawa gefe. "Shh, sorry," ya yi maganar a miskilance, cikin ɗan mulkinsa yana mai ci gaba da cewa, "Ba kowa ya cire miki kayan ba, kin san yanzu ke matata ce, babu mai ikon ganin jikinki sai ni. Ni ne da kaina na cire miki na sauya miki wasu." Turƙashi! Kun ga wani irin aure kuwa? Dole A'i ta dinga tsala ihu ba ƙaƙƙautawa.
Gani ta yi Sir Alexander ya ɗaure tare da sauyawa tamkar ba shi ba ne yake aikin rarrashinta yanzu, ya koma mata wannan mutumin da ta sani a baya. Cike da miskilalliyar muryarsa cikin gadara ya furta, "Za ki bi umarnin duk abin da na ce miki ko kuwa sai na saka an hukunta min ke kamar da a baya?" Rintsa ido A'i ta yi a lokaci ɗaya tana tunano da irin azabtuwar da ta sha a hannun Alexander da yanda ya sanya aka ɗaɗɗaure ta, babu ƙaƙƙautawa, kukanta banza, don tun tana iya kukan har ta gaji ta daina. Shiru ta yi tana mai ci gaba da sharɓar hawaye, tare da kai gwiwoyinta ƙasa, tana haɗa hannayenta, alamun magiya da ya yi haƙuri ya rabu da ita. Gani ta yi ya ɗaga wayarsa tare da mannawa a kunne yana canza harshe, don ita sam ba ta jin mene yake cewa, shi kam magana ce aka kawo masa a kan 'yar jaridar da take tsaka da bincike a kansa, babu ƙaƙƙautawa, wato Ahlam Bukar Maccido. Wata dariya Alexander ya kana ya ce, "Uhum, ku rabu da ita, za ta yi ta daina." Har ya sauke wayar tasa sai kuma ya ƙara kara ta a kunne yana cewa, "Ku tura min hotonta." Kana ya sauke wayar tasa, yana miƙa tare da takawa zuwa inda A'i take. Kallonta ya yi yana kafe ta da idanuwansa, tabbas shi ma jin abin yake yi tamkar ba shi ba. Ya za a yi daga kawo masa yarinya ya gama lalatarsa da ita ya miƙa ma abokansa saura, amma a ce wai a yanzu ya aure ta. Kallonta ya yi tare da ƙare ma dukkan ilahirin jikinta kallo. Nan take wani abu ya tsarga masa tun daga ƙasa har tafin ƙafarsa, sha'awarta ya ji yana motsa sa ta ko'ina, wannan ya sa shi saurin matsawa gare ta tare da jawo ta jikinsa yana fara yamutsa ta tare da sumbatar ko'ina nata, yana mammatsa ta tare da jan wani irin numfashi yana saukewa da sauri.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips, wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33 shi ne 08163923333.